To, insha Allah yau abin da za mu kalla shine daily bias, me ma'anar shi da yake iya zama, me ake cewa narrative, sannan da dealing range.
Rage min hijabi na inda kika same shi. Yanzu ma kina ɗan ɗaki a hauka zaki tattare shi da zai.
So za mu kalli daily bias da ita kanta bias ɗin me ma'anarta, saboda bayan daily bias muna kuma da weekly bias, muna da monthly bias. But normally abin da aka fi kalla shine weekly da daily bias. So idan muka kalli bias, menene bias? Me bias? Saboda haka a kalmar fassarawa, idan mun kalle shi a yare, za mu ce direction ko wani waje haka. Misali, kamar zaka ji an ce kada ka zama bias mana, ka zama kana bin direction ko na mutane da suke wani makamancin wannan. So a yaren wannan wato concept din, za mu kira shi da mai bias ko bias, duk yadda ka kira shi da yana nufin cewa direction na market. Ina ne direction na market? Idan ka ce mai daily bias, ina ne direction na market na rana? A wannan rana ina ne direction din market? Idan ka ce mai weekly bias, yana nufin bias, yana nufin direction na market din a wannan satin. Wannan shine bias. Shi kuma ina ne, me ake nufi da narrative? Narrative yana nufin ina kuma wannan market din zata. To shikenan, direction ɗinta, bias ɗinta shine buying. To buying ina? Ina za ta je? Saboda idan ka san buying ne, to sai ka ce buying za ka zo kai. To a ina za ka fita? Haka idan baka san inda za ka fita ba, definitely za a je inda ya kamata a juyo, a zo kuma a fitar da kai a ƙarshe ko break even, ko kuma ƙarshe ka ƙare, in baka break even baka ƙare a asara. So bayan ka san inda ka shiga, dole ka san inda ya kamata ka fita, ka san entry level ɗinka, ka san exit level ɗinka. So bias na nufin direction, narrative yana nufin going where market is going to draw. That means draw on liquidity. Misali, za ni Katsina, ina Kano, Katsina ta zama ina ɗina yanzu. Idan na ce za ni Katsina yanzu, Katsina a matsayin ina take a wajena? Tafiya ta Katsina ya sunanta?
Bias.
Bias.
To kan ga na je Katsina, ai dole akwai inda zan je a cikin garin Katsina, ko maybe gidan gwamna zan je. Daga gidan gwamna watakil gaba zan yi in yi Nijar ko kuma in dawo. Dole idan na je wannan inda nake so in je a Katsina, definitely akwai decision da zan yi making, ko na yi gaba ko na yi baya. To a matsayin ka na trader, kana buƙatar ka san price din idan ya je wannan wajen ina zai je. To Katsina idan na je ita ce bias ina. Ina zan je a cikin garin Katsina shi ake kira narrative.
Narrative.
An fahimta yanzu?
Eh.
So dealing range kuma yana nufin menene yake faruwa a within wannan ranar guda ɗaya. Dealing range ɗinka na rana, in ka ce mai daily range na rana da in ka ce dealing range, ka fahimci ya range ɗin yake, ya ake a nemi range ɗin, wanda insha Allah in lokaci ya bamu dama za mu ɗan yi sauri mu kalli sessions, even though you are already advanced guys, kun san sessions, but still za mu zo mu kill zone insha Allah, tunda you are learning ICT concept. We have kill zone and micros. We have specific time da muke taking trade, we have windows da muke ɗaukar trade da inda muke neman opportunities. So let's start with daily bias. Ya za a yi mu nemi daily bias? Abin da ya kamata mu yi na farko shine sai mu zo daily time frame. Yanzu muna kan daily time frame. Idan mun kalla gaba ɗaya, za mu ga me ke faruwa a kasuwan a daily time frame. Mu fara tun daga nan. Bayan market ta yi expansion ta zo nan, sai aka dawo manipulation, which is retracement, then price ya ƙara expansion, then retracement, then expansion, sai aka samu ranging a nan wanda za mu iya kiran shi accumulated. So bayan price ya ƙara expansion to the upside, ya dawo ya respecting wannan daily BC din. Bari ne wani bayani a nan, alasa za ku ɗauke shi kan mu raba hankali. Wannan fair value gap ɗin, idan kuka ga an ce BC da CB, lokacin da fair value gap aka same ta ba lokacin da aka ɗauki liquidity ba. Bi ma'ana An fita daga liquidity muke neman buying ko selling. Wannan fair value gap ɗin da aka same ta a lokacin da price yake delivering buying, ya batta a buɗe, sai price ya dawo selling zai dawo cikin ta. Wannan ana kiranta da BC. Me take nufi shine buy side, buy ko buy side, ɓangaren buying shine BI din yake nufi, buy side imbalance. Buy side imbalance, dama ai sunan shi imbalance, fair value gap ba, buy side imbalance, sannan sell side inefficiency. Sannan ya zama ɓangaren selling ne wanda ya zama inefficient. Wani ɓangare ne da selling yake so ya zo ya cika. In ya cika shi kuma, sannan sai ya ci gaba da tafiyarsa. To, a gurguje sai mu matsa gaba. Yanzu a yadda mun kalli price ɗin nan, me ake yi ne yanzu? Buying ake yi. Price sai ya zo ya tsaya ya ɗan yi ranging a nan wajen, alamun zai dawo bayan ya yi retracing a nan wajen, ya yi expansion, sai ya dawo. To, da ya dawo sai muke so mu kalle shi, sai mu ga ina ne inda zai tsaya. Is it that an dawo selling ne gaba ɗaya? Which is in selling aka dawo daga nan, me kenan zai zama? Ya zama reversal. Idan retracement ne, an zawo a retracing, which is pull back, an dawo a pull back a respecting wani level, sannan sai a koma. To, a nan range mu shi nan inda za mu yi mu nemi range mu kawai abu ɗaya ne. Sai mu matsar da wannan yanzu, sai mu kalla tsakankanin nan wajen gaba ɗaya ina muke da swing low. Higher candlestick here, higher candlestick here. Wannan is the lowest wick da muke da shi, lower than this, lower than this. Ba ruwanmu da abin da ya faru a nan wajen, that's the range ɗinmu. Saboda haka sai mu ce to shikenan, now muna da D1 ko daily sell side liquidity, right? Muna da daily sell side liquidity. Don mu fahimci, bari in canja shi. Ina so idan mun tafi, mu tafi ma mu je mu har top down analysis. You guys are advanced, right? So za ku ga ina haɗe muku topic da yawa a bidiyo ɗaya. I know that if you keep it time, za ku fahimci inda abin ya dosa insha Allah. Wani abun a lokacin da ake koyo wani abu ya kamata a magana shi, saboda a nan ne daidai lokacin da ya kamata a gane shi. So za mu ce the one sell side liquidity da shi, right? Yadda duk time frame ɗin da muka canja za mu gani. So wannan liquidity da ya zama sell side, me za mu kira shi yanzu? Wani sell side ne? Wani liquidity ne? Internal ne ko external?
Internal.
External.
Ba zai zama internal ba, saboda range mu yana nan. Yanzu ba ruwanmu da abin da ya faru a ƙasa da nan. Range mu gashi yana nan wajen. Saboda haka wannan external sell side liquidity ne. Yanzu sai mu samu external me?
Buy side liquidity.
External buy side liquidity.
Liquidity.
So kun ga yanzu mun cire daily range mu na me? Na daily time frame. To yanzu duk me muke so mu fahimta? Price yana nan, right? Sai ya zo yayi taking wannan, sai muka samu wannan high din. Mu ɗauka yanzu babu wannan gaba ɗaya. Mu ɗauka babu wannan. Mu ɗauka babu wannan, bai faru ba. Yanzu kun ga iya nan muke da shi. So yanzu muna sa ran price yayi me? Yayi wannan high din. So me ya faru da yayi taking wannan high din? In mun duba, muna da me? Wani external buy side liquidity wanda yake nan. Shi price ya take ko a nan, shi external ne. Dole zai zama external buy side liquidity, right? Saboda me? Ya zama shine all time high ma. Wannan shine wani high da Nasdaq ya taɓa zuwa a tarihin rayuwarsa gaba ɗaya tun da aka yi shi. Saboda haka shi aka ƙara ɗauka. Yanzu za mu iya cewa an kaga dama ka ce maka an yi taking all time high. So yanzu an ɗauki me? Buy sell liquidity. Da aka ɗau buy sell liquidity, za mu sa ran me? Price zai dawo. Me kenan? Ɗayan biyu: in ma a dawo reversal wanda selling ɗin zai zama mai yawa, ko kuma me? A dawo a yi manipulating, right? Ko a dawo a yi pull back, which is retracement, then a ci gaba da buying.
Ko kuma price zai iya yin komai, ya dawo nan, ya ƙara komawa kamar yadda ya nan, ya taking wannan high ɗin. Sai mu kira wannan level ɗin a matsayin me kenan yanzu? Jiya ne wannan abu. Wannan yanzu me za mu kira shi? Jiya
An yi liquidity sweep.
A'a, ga liquidity ɗin mu a nan.
Break of structure, break of structure.
A'a. A'a.
Total
Mm-mm.
All high.
Internal side.
Wannan buy side
Internal buy side.
Wannan buy side liquidity ne. Wannan candle ɗin da ya fita daga nan wajen yanzu, me sunan wannan candle ɗin? Me aka yi? Liquidity sweep.
An yi Breaking structure, wannan ya koma shi ne internal
Liquidity sweep.
Taking liquidity.
Eh? An yi taking liquidity.
Taking liquidity.
That's liquidity sweep. So yanzu bari in baku wani abu da nake so ku kwantar da hankalinku a nan, wanda zai daɗe yana sa ku a confuse. Wanda ya kalle shi a matsayin cewa wannan all time high ne, da sa ran cewa price zai dawo bayan ya taking wannan, zai ɗauki wannan a matsayin liquidity sweep. Wanda ya ce to shikenan, ai maybe monthly time frame ɗinsa da ya duba ya gaya mai cewa fa wannan buying ɗin fa an juyo ne, za a ci gaba da yin buying, saboda haka shi continuation zai nema a wajen shi. Wannan break of market structure ne. Wannan a wajen shi mai irin wannan tunanin, wannan ma break of market structure ne. To a nan yanzu wane ne mai gaskiya? Babu mai gaskiya a nan wanda ya wuce mai gaskiyar da abin da price ya ga dama ya yi, abin da market ta ga dama ta yi. Naka shine mai trade what you see, not what you think. So kaga a nan idan ka zama na mai ƙaramin tunani da lissafin bibiya, a nan wajen za a zo a rikita ma tunani. Yan break of market structure za su ce ga nasu, yan kaza za su ce ga nasu, sai a ta kai idan baka gane waye kai daga ciki ba, sai ka bata kanka lokaci, which is it doesn't make sense at all. That's the reason why you need to have an edge. Kai building edge naka, ka san kai ne kake so ka kalla. But every single time kake trade, ka tabbata cewa this is a game of probability, this is a game of uncertainty. Saboda haka you are here to trade what market present you. So yanzu mu tafi a break of market structure a menene ma dai duk yanzu ko break of market structure din ne aka ɗauke shi, me muke expecting za a dawo kafin a ci gaba da tafiya? Still akwai retracement. Idan mun ɗauke shi a liquidity aka ɗauka, me muke sa ran za a dawo? Still retracement. Retracement ɗin nan menene? Selling. Yanzu duk mun dawo mun haɗa a ma'ana ɗaya ko ba mu haɗu ba?
An haɗu.
An haɗa a ma'ana ɗaya. To da aka dawo selling, ina za a je yanzu da aka dawo daga nan bayan an ɗauki wannan? Yanzu menene bias ɗinmu? Wannan wata rana ne? Ranar Thursday. Ranar Thursday. So da ranar Thursday yanzu next za ta zama Friday. Me za mu sa rai zai faru ranar Friday?
Selling.
Selling. Saboda haka yanzu Friday, kaga Thursday kai tsaye muna kallon yadda ta rufe da abin da ya faru a nan, kai tsaye mun samu bias ɗinmu cikin kwanciyar hankali tun daga Friday. Tun daga Thursday mun gane bias ɗinmu na me na Friday zai zama selling. Selling zuwa ina? Selling zuwa ina?
Zuwa
Babu wani dalili a nan. Misali, kafin wannan ya faru, babu wani dalili a nan kafin wannan candle ɗin ya fito, balantana ka ce akwai fair value gap karama a nan. To yanzu me za ka yi? Idan zo kake dole sai a daily time frame ka gano inda price ɗin zai je, simple, sai ka ce to ba ga low ɗina ba, ga high ɗina, na yi selling daga nan. Nan nan daga ina ne? Premium. Ina target ɗina zai zama? Discount. Discount ƙasa ina? Ƙasa da ina? 50% level of Fibonacci da. Saboda selling zan yi, zan sa daga low ne zuwa high. Idan buying zan yi, zan sa daga high zuwa low. To kun ga yanzu a nan yanzu mun samu 50% level ɗinmu. Ina ne 50%? 50 to 60, that's the OTE. Duka abin da price ya zo yayi yanzu a ina, a iya ina ya gama ya tafi? Ya je ƙasa da 60?
A'a.
Bai je ƙasa da 60 ba. Saboda haka yana dawowa cikin discount, sannan ya nemi dalilin sai ya ci gaba da tafiya. Idan nan ya yi ma tsauri, sai ka tafi kawai time frame na gaba, H4, 1 hour, 15 minute, 30 minute, 5 minute, duk zaka nemi abin da kake so idan nan. Amma dai clearly, saboda ka samu wannan abin da zaka yi a high time frame kamar daily da weekly, su ake kira da H4, su ake kira high time frame order flow. Direction na high time frame Shine babba saboda kowanne, musamman idan ya zama na cewa day trader ne kai ko swing trading za ka yi. Still idan ma scalping kake, in ya haɗa ma da irin wannan, hankalinka zai kwanta cikin kwanciyar hankali, kai trading ɗinka da kwanciyar hankali da nutsuwa. Me zai samu kwanciyar hankalin da kawai ba ka da damar kai dole sai kai winning, amma dai kai ka san ka ɗauki trade ɗin based on abin da direction ɗinka da ka san ka koya ya nuna ma. To mu je a gurguje. Kun ga yanzu mun samu target ɗinmu da Friday ta zo ta rufe a nan wajen. Yanzu next Monday me za mu ci gaba da sa rai? Me za mu ci gaba da sa rai? Ku cire tunanin wannan, kun gan shi.
Buying.
Ba za mu yi buying ba. Friday da ta rufe, Monday me za mu sa rai? Yanzu za mu zo, za ka zo kai buying a cikin premium ne? Wannan candle ɗin ba a cikin premium yake ba?
Eh, yana ciki.
Ba za ka yi buying ba. Saboda haka ko da kana tunanin za a koma buying ɗin, lallai kana buƙatar ka jira price ya dawo cikin discount, which is 50% to 60% level na me? Na Fibonacci retracement. Saboda haka yanzu an dawo nan. To simple, da Friday ta zo ta rufe, me zai ƙara ma? Sai ka ce to shikenan, me muka ƙara samu? Wannan menene?
Fair value gap.
To kaga still Monday ta ƙara nuna ma cewa za a dawo me? Selling. Saboda me? A zo a yi hunting wannan fair value gap din. To wannan fair value gap din ta zo dab da 50%, tunda har za a zo a yi hunting ɗinta, ya baka dalilin cewa da za a yi hunting a dawo mai har cikin discount bayan fair value gap ɗinka. Let's see wani logic. Menene wannan?
Order block.
That's Bullish order block.
Block.
And it's the valid bullish order block. Order block which is valid is an order block that has imbalance with it. Not just every single up close and down close candle stick yake zama order block. No. The valid order block is the order block that has imbalance with it. And look at how price ya zo, respected this. The next time they ƙara dawowa, now look at the close body of this candlestick. Logic. Fine. Yanzu yau wata rana ce wannan da ta zo ta rufe? Yanzu wannan ta bamu ranar Tuesday. Right? Wannan mun same shi a Monday. Monday da ya dawo nan, kun ga an dawo nan. Saboda haka Tuesday price ya rufe yadda ya respecting wannan. Da wannan kaɗai in ka kalla, ya baka damar cewa yau za mu sa ran me? Selling. Za mu sa ran, I mean, buying. Me zai zama ma buying ɗinka? Ina ne zai zama target ɗinka yanzu? Now we are targeting all time high. Saboda haka candlestick ɗin yau da ya zo ya buɗe, wataƙil ban sani ba, in mun zo model za mu koyi power of three. Saboda haka candlestick ya accumulating nashi, ya manipulating, then distribution, targeting to this, then closing day. Za ku ji me dalilin da zai sa kake da buƙatar lallai ka san inda narrative ɗinka yake. Yanzu da ka san narrative ɗinka ina ne wannan high ɗin, da aka zo wannan high ɗin, me za ka yi yanzu? Za ka yi taking profit ko ba za ka yi ba?
Za ka yi.
In ba ka yi taking profit ba, yanzu a wani hali kake?
An yi cutting ɗinka down.
Ka shiga keken bera ko?
Eh.
Ka hau keke. Saboda haka, so abin da ke faruwa shine baka da buƙatar kai predicting. Kan mu sauka daga wannan abu, bari sai mun zo a power of three. Baka da buƙatar kai predicting ina close na candlestick yake, amma dai accumulation, manipulation and distribution is something that is happening every or almost or 90% of every single day. So in mun zo cire model zami a ciki, sai mutum ya zaɓi model ɗin da yake so ya zaɓa, ya darje, ya je ya mastering shi kaɗai ya ishe shi. To wannan shine hanyar da ake bi a gane bias, ta kuma wannan hanya ake bi a gane narrative, ta kuma wannan hanya ake bi a gane dealing range. Duk da dai mun kalli dealing range ɗinmu na daily time frame ne, bari in time zai permitting namu yanzu sai mun ga. To tunda muka kuma kalli nan, mun zo mun kalli nan, right? Saboda ku kalli liquidity da aka yi take based on this is previous day high, liquidity is resting here. This is liquidity, this is liquidity, this is liquidity, internal, internal, internal and external. Kaga scalper shi anan ma zai tashi, waye shi kuma zai targeting nan, waye zai targeting nan, wanda duk ya rasa nan ya zo duk abin nan aka zo aka buɗe New York, zai targeting ɗinsa a ƙarasa nan da shi. Shikenan, kusan abin da na so na yi kenan, amma bai samu ba, na samu na dan kulilan missing. So this is the reality of trading. You see, I just look for the continuation, na sa buy limit, price ya tafi bani, na hau keken bera. Amma me ya faru? Ina zuwa Lokacin da 9:30 yayi, me na ce? It is a good morning, folks. Let's continue buying the NQ, which is Nasdaq. Let's just continue buying. Why? I have a bias. Even though I'm a scalper, but still na san the direction is me buying. And da aka zo kuma, duk da scalping din zan yi, ya zo ya bani opportunity na in yi buying a nan wajen, cikin kwanciyar hankali zan dan buy ina. Za ku ga ma na rabu da wannan fair value gap din. Me yasa ne targeting in shiga daga nan wajen? Wannan kamar wata fair value gap da na yi bayani akan ta, breakaway gap. Dan muna da order block. Duk me yasa ga wannan fair value gap din, ga wannan, ga order block, na haƙura na yi deciding SL ɗina ma anan, saboda high time frame order flow, ƙarfin da na gani yana da shi a nan wajen na yaƙinin cewa zai iya zuwa wannan yana da ƙarfi, shi yasa na haƙura da duk wannan da ya tsaya min ya respecting ɗin duk inda nake tunani a one minute time frame. So wannan shine bias. So bari mu kalli 4 hour, sai mu ga me muke samu a 4 hour. Yanzu muka kula ga 4 hour ko, kun ga yadda aka yi ta tafiya, shi ma aka yi taking liquidity, aka dawo. Me ya faru da ya dawo a nan bayan daily da muke da shi a nan da order block da waye ƙasa da me? In ka zo shi ma ka ɗauki high ɗin nan, low ɗin nan da high ɗin nan, za ka samu 50% ɗinka around here. Tunda 50% ɗin ke zo around here, in ku aka zo za ka yi wannan targeting 50% ɗin, definitely price will come into that imbalance, which is me BC ko buy side imbalance, sell side inefficiency akan me H4 time frame. Price ya dawo boom, dan daga nan kun ga bai baka clear direction inda kake tunanin cewa za ka yi buying ba. Ma dama ba daga cikin nan kai buying ba, which is yanzu zai zama ma OTE, which is za mu kira shi ultimate trade entry. Ku ga wani abu da Allah, wannan 50% level din shine idan muka ja wannan Fibonacci muke kiran shi equilibrium. Mu da muke neman dealing range kenan. Wanda kuma yake neman entry na continuation da ya rasa wannan buying din yake so a nan, shi kuma a wajensa sunanta OTE. To amma shi ya zai kama mu 50% ɗin kawai muke so mu fahimta saboda mu gane discount da premium. Shi kuma yana buƙatar ya gane 50% ɗin, ya gane discount da premium, sannan 50% to 66% to 70 or 66 to 60 67% within wannan shi yake kira OTE. Price ɗinsa na zuwa wannan OTE ya haɗu da wannan imbalance, kawai shi zai buy. Ba ruwansa yanzu shi anan, ba ruwansa da ya ga market structure shi waye kaza, waye kaza, waye kaza. Yanzu kai da kake trading a lower time frame ƙasa da wannan, ba kuma wannan approach ɗin ka biyo ba, baka da hujja yanzu me naka na dalilin da zaka zo ka ce mai shi da ya bayan anan ba daidai ba. Kaga ka ɓata kanka lokaci. Kowane irin mutum da tsarinsa, kowa da irin abin da yake gani, kowa da abin da yake so ya zo ya kalla yayi. So idan muka je haka, demo ka taho daga lower time frame kana tafiya, daga high time frame kana tafiya lower, zaka ta ƙara samun dalilin da zai sa kai buying ɗinka. Shi da ya zo ya buying a nan, kaga yana daidai. Kai da ka ce a'a, baka yadda ba, sai ka jira confirmation, sai ka ce to ina H1, sai price ya dawo. Da ya dawo nan, sai ya ƙara ma creating mai swing low a nan wajen. Saboda haka yanzu wannan imbalance ya yi ma acting ne a matsayin sell side liquidity. Na faɗa muku lokacin da muka yi liquidity, imbalance yana acting a matsayin liquidity. So that in dama shi price kowane lokaci abin da yake yana tafiya ne from wato swing high da swing low, which is buy side and sell side liquidity or an inefficiency. Inefficiency means imbalance, imbalance means fair value gap. So ita ce anan. Saboda haka da ya dawo ya respecting, ya taba nan, wannan fita da ya daga wannan daily time frame din, ka ɗauke shi a matsayin liquidity na farko da ya ɗaukan ma, which is sell side liquidity. Price sai ya koma ya baka swing low, sai ya ƙara dawowa da wannan low din, yanzu ya baka stop hunt a cikin kuma high time frame order flow. Sai ya tafi, sai ya baka swing high ɗinka yanzu, sai ya dawo nan, sai ya baka me? Sai price ɗin ya baka, sai ya baka higher low, which is bai trading below wannan low ɗin ba. For some reasons wasu za su kalli wannan a matsayin wani abu da ake cewa SMT, za su haɗa shi da wani correlated pair. Wasu za su kira shi low menene ne, low swing, failure swing, okay, failure swing, ya kasa taking wannan. To yanzu shikenan, sai hankalinka yanzu sai ka komar da hankalinka yadda price ya zo ya taking nan. Da price ya zo ya fita daga nan, muna nan yana zuwa nan, me muka samu a nan? Market structure shift. Da muka samu market structure shift, kafin wannan candle din ya faru, muna da fair value gap a nan? Ba mu da fair value gap. Sai wannan yan mitsitsiyar, sai ka tala sosai zaka ganta, sai ka ganta yan mitsitsiyar nan. So ba mu da ita. Saboda haka now muna da displacement low, displacement high, ba mu da fair value gap. Na faɗi wannan bayanin jiya. Sai mu jira next candle. Definitely next candle da zai iya fitowa zai iya ba mu fair value gap. Da wannan ya fito ya gama abin shi, yanzu ya ba mu fair value gap anan. So yanzu bari mu ga wani abu. Me ya faru anan?
Price ya dawo cikin fair value gap. Sai me? Sai buying. So yanzu anan kana yin buying ɗinka, sai ka san ina zaka fita. Sai kai targeting me? Liquidity, which is what? Internal sales buy side liquidity. Sai ka ɗauki iya range ɗinka da yake nan yanzu, ba ruwanka da wannan. Sai ka ce, to ai buying zan yi from wannan low ɗin, from wannan high ɗin to wannan last low ɗin da muke da shi. Where is the 50% level? This is the 50% level. Price ya dawo daidai 50% level ɗin, which is equilibrium. Na ɗauki trade ɗina. Yanzu ina zan yi targeting? So wannan shine external ɗina. Ina recent swing high da nake da shi? Wannan shine recent swing high, banda na market structure shift. Ga candlestick anan, ga candlestick anan. To a wannan range ina zai zama target ɗina? Ga target ɗina. Na ɗauki trade ɗina, na ɗau target ɗina a nan wajen, an ɗauki liquidity, price ɗin ma bai je nan ba. Kaga ya dawo. Saboda haka ko da ya zama na cewa za ka iya riƙe wannan trade ɗin, ka sani cewa ko swing trade za ka yi, idan aka tafi wannan kailular kana cikin profit, aka dawo da kai, idan target ɗinka ma nan ne, ta yiwu lokacin da aka je nan in mai saurin break even ya ma kamata kai, saboda daga nan yanzu in ka yi buying zuwa wannan high ɗin da za a zo a je, an kusa zuwa 50% na wannan high ɗin. Ya kamata kai break even. Wannan dawowar da aka yi, an cire ka break even, sannan kana kallo price zai yi ranging, za ka iya riƙewa? Kana da zuciyar da za ka riƙe wannan? Kaga a one hour time frame ba za ka samu wannan zuciyar ba. Yanzu mafi ala in ka kalli daily time frame sai ka samu kwanciyar hankali. In dai ba mai kallon wannan time frame din bane kai, ko mai yin wannan top down analysis ɗin, ka taho aka kaga ana yin wannan abin, to zaka gudu. Ko da ba a cire ka break even ba, zaka gudu. Kai in ma kai buying anan, definitely stop loss ɗinka ba zai wuce nan ba. In kuma kai amfani da ƙaramin stop loss size, shi zaka iya kawo stop loss ɗinka nan ko ƙasan nan. Amma kaga an zo an tashe ka aiki daga nan, dan price ya ci gaba da gungurawa haka. In ka tafi 15 minute da waye, zaka dinga kallon inda ya dosa. So wannan shine bias narrative, yadda ake gane range, yadda ake gano bias daga daily time frame ko weekly da sauransu. A gurguje za mu amsa question insha Allah. So mai tambaya sai ya daga hannu.
Ta zo kwai faɗa.
Mai tambaya? Wanda yake da tambaya sai ya daga hannu. Alasan, baka jin magana. Baka jin magana, Alasan. Me amfanin bude mana bidiyon? Wanda yake da tambaya ya daga hannu, please. Abdullahi Sarki.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sa tambaya ta nan shine akan magana akan order block ne. Yawa. To sometimes zaka ga order block. Ka ce dama order block sai akwai imbalance sannan yake zama valid.
That's the
Sometimes zaka ga kamar, yeah, sometimes zaka ga kamar a one hour ya baka valid order block, sannan like a 15 minute ma ya ƙara baka wani valid order block. To ta yaya za zai zo ya testing?
Ai babba babba ne. Yawwa, idan ya riga ya testing na one hour, ba tabbas zai dawo ya testing ma na 15 minutes. That's it. So, shine kusan abin da muka yanzu a nan. Higher time frame order flow is the key. So always know the direction of the higher time frame. Idan price ɗinka yana tafiya based on higher time frame, yana rabuwa da komai. Gashi na bada misali na entry ma da na missing, ko? Na bada misali na entry da na missing. So that's it.
Exactly. Okay, na gode sir.
Sai waye daga hannu? Zax Umar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Daga oga, na ce wannan yanzu idan wannan candle ɗin ya closing gobe, za mu iya considering ɗin high ɗin shi a matsayin external high ɗin mu ko yaya?
Yanzu ya Mana yanzu ya zama external buy side liquidity. Wannan ai ya tashi daga aiki. Yanzu ya zama external. Wannan kuma ga external ɗinka a nan, shi ma external sell side liquidity. Nan kaga ka samu range ɗinka. Recent, ku dinga gane recent abin da ke faruwa za ku dinga bi. Kada ku dinga wani lulukawa.
Yanzu kuna da nan. Idan kuma ka tafi ƙasa, yanzu nan ya ƙara zama ma external. Idan nan ya zama external, to yanzu still nan ya ta san ma a internal ne. To amma yanzu tun na daily time frame ne, ta yiwu maybe a 5 minute ko 3 minute ma kake trading. Saboda haka wannan yanzu kana da internal ɗinka a nan da yawa. In ka je lower time frame, wannan zai zama external ne. So ya danganta da ya ka kalle shi ka ciccire. To amma dai lallai wannan yanzu ya zama external buy side liquidity.
Yawwa, sannan kuma kaga idan next candle ɗinsa idan ya fito ya yi closing, ya yi sweeping ɗin liquidity ɗin low ɗin shi, kenan za mu yi expecting ɗin next candle ɗin ya zama bullish one, ya je ya ƙara creating ɗin wani all time high ɗin kenan.
No, ya danganta, ya danganta sai inda price ya bayar. Saboda haka idan yanzu a daily time frame yanda ya zuke ɗin nan, ta yiwu in muka kalli weekly time frame, to kaga abin da yake faruwa ko? Yanzu weekly time frame muna da ragowar aiki a nan. Wannan imbalance har yanzu abu da take. So yanzu ta yiwu an gama accumulating ne na weekly time frame, aka yi manipulation. Ka ɗauki duk ɗaukar wannan abin a matsayin manipulation ne, an je an ciccire wanda za a cire. To yanzu za a zo a tafi mai expansion, which is za a zo yanzu a yi targeting wannan level ɗin da wannan kafin, based on weekly, kafin a ci gaba da mai buying ɗin da aka saba gani. In ya ga dama kuma ya dawo reversal ne, saboda shekara ta raba already, ya ci uban wannan, ya dawo ya harin wannan. Saboda me? Idan mun kalli gaba ɗaya range mu da muke da shi a nan wajen, 50% level ɗin mai yana wajen nan. Saboda haka sai an dawo premium, sai an dawo discount. So abin is just logic. You need to be very very careful saboda ka samu abin da kake so. Yanzu weekly time frame, kaga shi abin da ya gaya ma. To kaga yanzu ta yi expecting selling zamu. To idan muka da muka building based on weekly time frame, sai mu dinga building abun mu kawai daga nan. Yanzu kun ga mun samu me? An samu liquidity sweep, stop hunt. Yanzu za mu jira market structure shift. Idan ya taking nan, yanzu market structure shift zai bamu. Else mu samu fair value gap anan, za mu ci gaba da selling fu. A daily time frame din ma kaga muna da ragowar ayyuka anan, ka gan su. In ka kalli range ɗinka daga nan zuwa nan, zaka 50% level yana wajen nan. 50% level ɗinka da yake nan, akwai imbalance below it. Saboda haka za a dawo a abun nan ɗin shi. So shi sa kawai trade what you see, not what you think. I hope an ansa ma question ɗinka ko? Alamin FX.
An amsa ta. Gode.
Assalamu alaikum, Dakta.
Wa alaikum salam.
Yawa, ni tambaya na shine akan class ne da muka yi jiya. Shine dama nake so zan yi tambaya, kuma sai class ɗin ya terminate.
To, ka dai riga na saka ka yi magana, amma tambayar jiya kuma a yau ina jin ka. Ita wannan bari mu gane zama daga kanka an gama. A group za ku dinga dropping tambayar ku, ta yiwu ma wani ya sani, ba sai wani ya zo ya baku amsa ba. Su ta yiwu in wani bai gane ba, kun yi tagging, za a zo a baku amsa. To amma kwan gaba kwan baya bai cikin tsarin koyarwa ta gaskiya, saboda za a tsaya a waje ɗaya. So ina jin ka.
Ok, to. Ta dama akan maganan da kai na da market ta zo ta sweeping wannan external buy side liquidity da ya fita, amma bai bani market structure shift ba, sai ya dawo. Da ya dawo sai ya ƙara koma, amma kuma bai ƙarisa kan wancan high ɗin ba, sai ya dawo. Ka ce ka yi maganar stop hunt a wajen. To idan mutum ya kasance
Eh, na ce ai dan tsaya ma na gano question ɗinka wannan. A wannan yaushe kai joining wannan class ɗin da yau?
Ɗazu ne, ban jima sosai ba.
To ka gani, shi yasa ka zo late kuma still kana mai da mu baya. A yau ma mun yi bayani akan wannan tsarin. A ranar jiya ma na sake maimaita cewa yana iya yiwuwa ya koma saman, in bai koma ba dama haka muke so. Recently yanzu na kira shi a matsayin failure swing. Yanzu na bada misalin shi daga ƙasa da aka zo selling a high time frame, which is H1 ne ina jin ko H4. Wa zai iya tuna mana a wani time frame na faɗi wannan abun yanzu?
A H1 ne.
H1. So kaga ka zo shi sa kaga yanzu ka samu kai da kanka ba kanka dalilin da yasa tsari na baya daga cikin amsa question din da ta wuce, saboda ta yiwu ɗayan biyu zai faru, in ma baka mai da hankali ka kalla ba ko ka zo late akan abin da mun ƙara yi. Saboda a cikin tafiya muna yi, zan zo ina bayanin wani abu, zai zama zaka ga a ciki na dawo da bayanin wani abu da ne na baya, dan da shi ne zaka iya fahimtar abin da nake ma bayani yanzu. Mun yi bayanin sa yanzu. Ba dole ba ne sai ya koma can, amma yana iya komawa. In bai koma ba, kai yanzu menene kawai hankalinka zai koma kai? A samu market structure shi shikenan kawai matsalar ka kai ya aka yi ta samu ya aka. So in kuma ka tsaya ma ka kula da stop hunt din ma, fine.
Idan kuma bai koma ba, wannan ya zama ka failure swing. To kai ka kalle shi a gargajiyancen, ko in ce lissafin hankali, kai ka san cewa in karasawa da ya bada stop burn ya nuna ma irin ƙarfin da sha'awar da yake kai dan ya dawo selling ko buying. So kaga shi kenan, dama kai haka kake so ai.
Ok, to shikenan, na gode da.
So za mu amsa last question insha Allah. Ba ma mu da time, ina jin za mu tsaya haka. Garba Hadeja, na ganka kusan kowane class ina baka dama kai tambaya. Imran Ismail, kai zaka zama mutum na ƙarshe insha Allah, sharp sharp, mu gani ko lokaci zai bamu mu amsa ma tambayar ka.
Ok, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Dama tambaya ta a nan, imbalance ɗin nan, yawanci an fi yin amfani da shi ne a higher time frame ko a lower?